Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna malam barka da zuwa. Allah ya saka mana da alkhairi da lokaci da yake badawa.
Amin, amin.
Domin amsa wannan tambayoyi na masu kallo wannan shirin na tambayoyi da amsoshinsu tare da Sheikh Idris Yunus. Insha Allah malam, za mu shiga zuwa cikin tambayoyi saboda tambayoyi na da yawa. Mai tambaya na farko yake cewa a tahiya, zaman tahiya da ake na sallah, shin mutum zai inga kaɗa hannunsa ne ko kuma zai miƙe shi ne, wanne ne sunna?
Duk wanda mutum ya yi ba da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. A duk wanda mutum ya yi ya dace. Za ka iya miƙe hannunka, ɗan yatsanka kenan, wannan manuniya muna kiranta sabbaba. Sai mutum ya miƙe ta haka. Ya ɗora hannunsa akan gwiwarsa, kan ya miƙe ta, ya tsaida ita cakaf ko kuma ya dinga karkaɗa ta. Wannan duk wanda ya fawasi ya kyauta kuma ya yi a shari'a.
Na'am. Alhamdulillah, Allah saka mana alkhairi. A mai tambaya na biyu yake cewa wanda yake sallan nafila sai wani ya shigo zai sallan farilla, shin mai sallan farilla zai iya bin mai sallan nafila?
To, wasu malamai suna kallon babu laifi cewa mai sallar farilla ya bi mai sallar nafila, musamman Mu'azu dan Jabal, ai ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sallar isha, kuma ya je ya yi wa al'ummarsa sallah a matsayinsa na liman. To sai suke kallon lalle sallar da ya bi manzon Allah din ta jam'i ita ce ta farilla a wurinsa. Wannan kuma sauran nafila ce. To suke kallon babu laifi mutum da yake sallar farilla ya bi wanda yake sallar nafila sallah. To kuma na biyu, akwai kuma wanda suke nafila kuma za su iya bin mai farilla. Saboda manzon Allah ya ga wani mutum yana sallah ya ce ayyukum ya tasaddaqu ala hadha fa yusalli ma'ahu, domin ya rasa raka'o'i. Ya ce to wani ya rasa sallah ma bai samu ba, ba ma raka'o'in ba. Ya ce to wa zai wa wani sadaka ya sallah da shi. To daga nan sai suke kallon babu laifi mai sallar farilla ya bi mai sallar nafila, mai sallar nafila ya bi mai sallar farilla. Abin da dai fi muhimmanci shine wa inna ma likulli imri'in ma nawa. Kowane ɗan adam abin da ya nufa. To kuma suna kallon ita sallah menene ake nufi da jam'i. Wasu ka kallon jam'i shine yin tare, shine jam'i. Ba ana nufin wasu an sami ittihadi na niyya ba. Ba dole ba ne niyyar wane da niyyar wane ta zama ɗaya ba. Domin dama ɗabi'atan ɗan adam suna da niyoyi iri-iri. Amma dai idan ya kasance kaifiyar sallar iri ɗaya ce, to babu laifi a wajen wasu malamai sai a bi juna. Amma dai duk da haka dai, wato mai farilla mai farilla ya fi zama aula.
Mai farilla ya fi
ya bi mai farilla, kuma ya kasance sallar bata saba ba. Ya zama sallah ce ta magariba, shi ma magariba yake, isha shi ma isha yake, azahar azahar yake, la'asar la'asar yake. Wannan shi ne gaskiya fi dacewa, ya fi zama kusa, amma sauran ma ba laifi ba ne idan mutum ya haka aka saba, wallahu a'lam.
Masha Allah. A mai tambaya na gaba yake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina malam fata alkhairi, Allah kuma ya saka mana da alkhairi.
Amin, amin.
Take cewa ita ce tana wato azumi, sai bayan rana ya faɗi, rana riga faɗi, amma kafin a kira sallah sai jini ya zo mata. Yaya hukuncin wannan azumi yake?
To, yadda tsarin azumi yake a musulunci, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana lokacin da azumin ɗan adam yake karewa. A Qur'ani kuma dama an ce summa atimmu siyama ila layl, ana cika azumi zuwa dare ne. Shi kuma dare shine daga lokacin da rana ta faɗi, to shine dare ya shiga. To wannan dare ne. Manzon Allah kuma cikin hadisan ta yake gaya mana cewa idan aqbala laylu min hahuna wa adbara an-nahar min hahuna faqad aftara as-sa'im. Idan ya zama dare ya zo daga nan, rana kuma ta ba da baya daga can, kan nan wa garabatin shamsu, rana ta faɗi, to faqad aftara as-sa'im, azumin mutum ya ƙare. To kenan azumi na ƙarewa kafin a yi buɗe baki. Dan adam azumin zai iya ƙarewa kan nan kuma ya zo ya buɗe baki. Wato buɗe bakinsa ba shi yake nuna ƙarewar azuminsa ba. Ƙarewar azuminsa faɗuwar rana ne. Daga ta faɗi shikenan an daina ba da ladan azumi. Shi yasa mutumin da ya ce wai bari ya zo ya tsawaita azuminsa har sai ya ga taurari da sauransu, ya wahalar da kansa ne. Shi Allah ba wahalar nasa yake buƙata ba. Ai ya ce wa ma ja'ala alaikum fi dini min haraj. Shi addini ba a sanya maka kunci da kuma takura ba. Babu ita a cikin kai wannan yayi. To da haka ita wannan matar da har rana ta faɗi sai kuma hailarta ya zo, wannan azumin ta same shi. Ba wai sai ta yi buɗe baki ba, tun da rana ya faɗi.
Daga lokacin da rana ya faɗi azumin ta ya kai.
Na'am.
To da haka ba za ta rama wannan azumin ba domin ta kai shi daidai. Sai dai kuma azumi na gaba sai ta ci gaba da sha tunda tana haila, kan nan bayan azumi sai ta rama su.
Na'am.
Wannan shine shari'a, wallahu a'lam.
To Allah saka mana da alkhairi. A wannan mai tambaya yake cewa, malam, yaya hukuncin wato idan aka yi sallan jam'i a masallaci bayan idar wasu su suka sake yin wata sallan jam'i a cikin wannan masallacin, wasu limamai suna cewa mutane kada su yi wata sallah su fita su je su yi a harabar masallaci. Ya ce yaya wannan hukuncin yake?
To in mutum ya duba ko Nasiruddin Albani cikin Tamamul Minna fi Ta'liq ala Fiqh Sunna, shi ma kansa ya tafi kan wannan ra'ayin na cewar in aka yi sallar jam'i a masallaci ba za a ƙara irin jam'i irin ta ba. Kuma ya kawo hujja daga wajen wasu sahabbai, akwai Anas dan Malik yake cewa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi idan suka zo ta masallaci suka tara an yi sallah na jam'i a masallacin fita suke su a waje. To kan nan manzon Allah sallallahu alaihi a wani hadisi na Imam Tabarani, duk da ya ce hadisi ne garibi, shi ma ya dawo ya tara an yi sallah masallaci sai ya koma wurin iyalansa wa jama'a bi ahli, ya jam'i da ahalansa.
Na'am.
Tabbas masallaci shugabanci ne ake so a zama cewar akwai liman. Kuma liman shi ne shugaban masallaci, kuma ba a shugabanni guda biyu a masallaci. To kaga kamar yadda ka sani, shi yasa ba a so bayan an yi limanci kan nan kuma wasu kuma su zo su ƙara tada limanci a masallacin. Wanda za su kafa hujja misali da hadisin manzon Allah yake ce ayyukum yatasaddaqu ala hadha fa yusallimu aw, ai umarnin manzon Allah ne. Shi kuma liman idan shi ya umarni da abu da wannan fanima fawasi, amma ya zama ba umarnin manzon Allah ba ne, akwai matsala. Da haka abin da muka taso rayuwar sahabban manzon Allah da kuma rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu samu ana yin jam'i guda biyu a cikin masallaci ba. Amma duk da cewa ba mu da dalilin da za mu ci wai ya haramta, tunda ba mu ji wani bayani da ya haramta shi ba, amma dai gaskiya ba aikinsa ba ne, ba kuma aikin sahabbai ba ne na a zo a yi jinƙa jam'i guda biyu a masallaci.
Na'am.
Inda ake jam'i guda biyu a masallaci da aka tara lokacin Umar ɗan Khaɗɗabi lokacin azumi, shine ai ya zo masallaci ya tadda mutane suna sallah daban-daban. Wa'annan suna jam'i, wannan na sallah shi kaɗai, wasu ma daban suna yin jam'i, wasu can daban suna jam'i. To kaga ana iya jam'i daban-daban, amma sallah ce ta me? Ta nafila.
Na'am.
To shi ma daga nan ɗin ya tattara su a guri ɗaya, ya ce to a koma a dinga yin sallah ƙarƙashin Ubay ibn Ka'ab wanda shi yake jan mazaje, da kuma Tamim ibn Aus Dari wanda kuma shi yake jan mata. To sai aka raba abin, sai ya ce madalla da wannan bid'a da muka fara.
Na'am.
To amma dai a ce sallah ta farilla a cikin masallaci a ta jam'i a dawo a yi, to abu ne wanda sahabbai ba saba da ita ba gaskiya, ba mu kuma rawaito daga gurin su cewar ana yin waɗannan abubuwan ba, wallahu a'lam.
Masha Allah. To malam, ka kawo maganan a sallan tarawih wato jam'i a cikin masallaci. Shin idan namiji ya je sallan tarawih ɗinsa a gida bai yi a masallaci ba, shin akwai laifi a cikin haka?
Babu laifi, babu laifi, amma akwai abin da ya rasa. Dan akwai hadisin manzon Allah sallallahu alaihi da yake cewa duk mutumin da ya kasance tare da liman aka fara sallah har aka idar, malamai sun yi ittifaqi sallar tarawih ce.
Na'am.
Tun farko har aka tashi, to an gafarta masa abin da ya aikata na zunubansa. To ka kusa ai wannan ya rasa wannan roma.
To shin manzo Allah ya yi tarawih kenan da jama'a?
Amma dai ya halatta. Ya yi tarawih da jama'a, ya yi kwana ɗaya, ya yi kwana biyu, a na uku kuma sai ya shiga bai fito ba, ya gaya masa, ya ce aka tambaye shi ya ce wa tsoro yake ji kada a farlanta musu.
Na'am.
Domin in ya zama shi yake jan zai a iya cewa to yanzu ta zama wajibi, ya ce kuma walan mastaɗi'una, domin ko abin da ba za ku iya ba, a kusan yadda ya faɗe ta.
Mm.
Aka haka ba za ku iya ba.
Na'am.
To wannan shi ne, da haka manzon Allah ya yi da farko, ya yi biyu, ya yi kuma bai haramta ta ba. Domin an dai hana shi, ya dai ki fitowa ne don tsoron kada a farlanta shi.
A fara shi.
Yasa Umar ɗan Khattab wanda ya fahimci manzon Allah ya ce a ci gaba tun da lokacin babu wannan farlanci.
Na'am. Allah ya saka mana da alkhairi. Mai tambaya na gaba yake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina malam fata alkhairi kuma Allah ya sa mana ya sha ruwa lafiya. Ya ce malam, yaya hukuncin hadisin da yake cewa aljannan mace yana ƙarƙashin ƙafan mijinta? Shi ce ya wannan hadisin ya hukuncin shi yake?
To hadisin na ganin hadisi ne da malamai suke kawo, wasu na ganin hadisi ne mai kyau ne, na ganin na Tirmidhi ne in ban yi kuskure ba.
Na'am.
Cewar ita Aljanna mace na ƙarƙashin diddigen mijinta.
Na'am.
Mace ta yi wa mijinta biyayya ta kyautata masa za ta shiga aljanna. Haka ma mijin ya kyautata matarsa shi ma zai shiga aljanna. Da haka duk wanda ya ƙwarai da gaske, duk wanda ya kyautata wanda zai shiga aljanna.
Shi ma sai ya kyautata wa matarsa. Mm. Na'am.
Ba wai abin ya taƙaita ga mace bace kawai ta yi wa mijinta biyayya ta shiga aljanna. A'a, shi kanshi mijin in ya kyautata matarsa yayi abin da shari'a ta ce a yi, shi ma zai shiga aljanna.
Mm.
To shi yasa wanda yake da mata guda biyu ya rashin adalci zai zo ranar tashin alƙiyama ɓangaren sa na jan ƙasa. Bi ma'ana ya samu matsala kenan. Zai zo ɓangaren sa guda ɗaya ya tsage na jan ƙasa saboda illar rashin adalci tsakanin mata. Kuma manzo Allah huɗu basa ta ƙarshe ai ya kira yake fastosu bin nisa'i ne khaira.
Na'am. Mm.
Ya ce ya mana wasici da mata mu kyautata musu. Da ka kyautata mace da kuma inganta mata rayuwarta shi ma na samar da aljanna. To haka ma mace yi wa mijinta mai biyayya yana samu mata mai da aljanna. Amma duk waɗannan fa sai mutum ya imani da Allah kuma ya aikata abubuwan da suke wajibi a kanta.
Na'am.
Ba ana nufin wai mace ta watsar da sauran ayyuka na addini ta yi biyayya da mijinta kaɗai ta shiga aljanna ba. Kuma la ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq.
Mm.
Biyayya ga miji ba zo da cewa kuma za ta bi shi akan abin da yake haramun ba ne.
Na'am.
Idan ya zo da abin da yake haramun ne ba ta bi shi ba. Wannan kuma gaskiya shi ne in ta zo da abin da yake ne ya zo da abin da yake haramun ne ba ta bi shi ba. Kamar misali zaka ga wasu mazaje, namiji ya ce yana so ya sadu da matarsa ta dubura, to ba ta masa biyayya ba domin haramun ne manzon Allah ya haramta.
Mm.
Ko zai sadu da ita lokacin haila ba za ta yadda ba domin wannan haramun ne. Ko kuma ya umarce ta ta aikata wani abu wanda shari'a ta haramta, to ba za ta yi ba.
Mm.
Amma innama ta'a fil ma'ruf, za ta masa biyayya ma'ruf. Da haka kaga ko da aka maganganu akan hadisi da sauransu da inganci ko rashin inganci, zaka ga ai ma'anar hadisin yana fitowa ƙarara.
Mm.
Wallahu a'lam.
Insha Allah, Allah ya saka mana da alkhairi. Allah ya ba malam lada. Sai mai tambaya na gaba yake cewa, ya ce malam, idan mutum bai samu abin da zai ci a sahur ba, kuma lokacin buɗe baki ya yi bai samu wani abin da zai buɗe baki da shi ba, shin azuminsa yana
Yana nan, yana nan. Idan bai yi sahur ba akan rashi, to zai samu ladan yin sahur.
Na'am. Na'am.
Domin niyyatul mu'min ablagu min amali.
Na'am.
Yana da wata niyya yanzu ta musamman.
Na'am.
Yanzu bai samu sahur ba ne amma ba wai baya son sahur din ba ne. Yana da niyyar yin sahur, Allah bai hore masa ba. Yana da ladan sahur akan wannan niyyar tashi. Idan kuma ya buɗe baki ba shi da yanda zai buɗe baki saboda ba shi da shi ne amma yana son yi, to shi ma zai samu ladan wannan mai buɗe baki nashi saboda niyyar da yake da ita.
Buɗe baki. To irin wannan mutanen ya azumin su ya za su yi azumi kenan ba sahur kuma gashi ba buɗe baki?
Eh, idan ta kai gaɓar da ba zai iya yi ba sai ya haƙura.
Mm.
Domin dole akwai gaɓar da ba zai ma iya azumin ba. To shi kuma la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Yanzu ba zai iya yi ba sai ya haƙura har sai lokacin da Allah ya bashi abinci ya ƙarfafa kan ya ci gaba da azuminsa. Amma idan yanzu ya yi azumi ba buɗe baki, an yi sahur ba sahur, gobe ma wuce da azumi, kaga ai za a iya samun matsala ta rayuwa.
Mm.
To sai ya aje azuminsa. To amma in ya aje azuminsa me zai ci? Wala Allah zai rinka shan ruwa in akwai ruwan ci. Domin kaga irin wannan wanda bai ci abincin sahur ba, bai ci abincin buɗe baki ba, shi ma to ina abincin?
Babu abincin.
To amma kuma ba zai iya azumin ba domin ya samu ruwa kamata ya sha.
Mm.
To zai iya aje azuminsa ko don ruwa ya samu sai ya sha. Allah mana jagoranci.
Amin, amin. Ah,
Wala Allah ko roƙo yayi a bashi ruwa ai za a iya taimaka masa.
na'am.
Idan ya roƙi abinci aka masa ruwa ya ce da Allah a taimaka masa da ruwan sha, wala Allah wani zai ce ga kofi guda. Sai ya sha ya ɗan samu ƙarfi a jikinsa.
To Allah ya saka da alkhairi malam. To malam mai tambaya na gaba yake cewa malam, menene hukuncin da mutum ya biya kuɗin umara ya je umara, da kuma akwai yana da maƙwabta waɗanda ba su da shi, talakawa ne, ba su ma da abin buɗe baki, ba su da abin yin azumi, da wannan umara inda zai biya ma wasu su je umara da kuma ya ciyar da wannan maƙwabtan nasa, wanne ne ya fi cikin guda biyun nan?
Kowane yana da ladansa.
Mm.
Ya biya mutum umara ya kyautata masa kuma mutum ba zai manta ba kuma ya masa aikin alheri kuma ya samu ya je ya gabatar da ibada.
Mm. Mm. Mm.
Ya saya mutum abinci ya ci shi ma na nashi ladan. Ba za mu zo mu ce saboda wannan mu katse wancan ba. Wato kowane a ciki yana da ladansa gwargwadon irin aikin da aka aikata. To da haka biya wa mutane umara akwai lada, yin umara akwai lada, taimakawa mutane shi ma akwai lada, ci da mutane akwai lada.
Mm.
Da haka kowanne akwai lada daidai gwargwadon buƙatar wanda aka taimakawa da kuma niyyar wanda ya aikata abu.
Na'am. Na'am.
Da haka mutumin da ya niyyar aikata aikin alheri zai samu ladansa na aikin alheri. Wanda ya niyyar biya mutum umara zai samu ladan biya mutum umara. Da haka duk wayannan abubuwa ne da shari'a bai ta haramta ɗan adam ya aikata su ba.
Na'am.
Amma ba za mu zo a shari'a mu ce wane ne ya fi wani ba. Ina fata an fahimta. Ba za mu ce wani ne ya fi wani ba, kowanne yana da matuƙar me mahimmanci.
Ko da wa'innan mutanen maƙwabtansa ne kuma ya san ba su da abincin da za su ci.
To abin da nake bari shine akwai abu da bana so mu rinƙa shiga cikinsa.
Na'am.
Domin wasu kawai za ka zo ka tarar sun iya buɗe baki, misali sun ce ai ya tafi aikin hajji amma bai ba su abinci ba. Amma kuma suna faɗin da baki.
Mm.
Kaga kenan sun ci abinci.
Na'am.
Dan baka ci abinci ba magana ma ba za ka iya yi ba. Bana so mutane su ɗaura kansu irin waɗannan fitintunu da sauransu. Idan mutum ya baku abinci bi itibarin nafsihi ya aikin lada ya samu. In ya tafi umara ya aikin lada ya samu. In ya biya wani umara ya aikin lada ya samu. Su kuma maƙota su roƙi Allah ya ba su daga cikin taskarsa.
Mm.
Idan shi bai ba su ba maki wani daban zai ba su. Amma kada su ɗauki wannan a matsayin wai saboda suna jin yunwa yanzu ba zai biya wani mai umara ba.
Umra ba. Mm.
A'a, ai ba za a haka ba. Ba maki yanzu ya riga ya alƙawari zai biya wani umara. Ba maki mahaifiyarsa ce a biya wa wani. Ba maki akwai wani mutum da ya masa wani abu a rayuwa ke so ya kyautatawa. Akwai abubuwa da dama da yake buƙata a rayuwa. To kuma ba za ka zo ka ce wai ka hana shi saboda wani ba.
Mm.
Amma dai abin da na sani shine duk mutumin da zai iya biya wani umara to ba za da tunanin zai rasa ɗan abincin da zai ba maƙotansa su ci. In dai har yana da kuɗin da zai biya mutane kuɗi sama da miliyan 1, a ce kuma yanzu ya rasa 10,000 ko 5,000 da zai ce maƙotansa gashi a ɗan samu masara a saya a ɓarza a ci, ina kallon zai yi wahala a ce ya rasa.
Mm.
Sai dai idan abin da ake nema a gurinsa yana da yawa wanda wala Allah suke ganin kuɗin umarar suke so a ɗauka a ba su. To shi kuma wannan kaga an wuce gona da iri. Wallahu a'lam.
Allah ya saka malam da alkhairi, Allah kuma ya ƙara ma malam rayuwarsa albarka da na iyalinsa. A lokaci yana ɗaga mana hannu, insha Allahu a nan za mu kawo ƙarshen wannan shiri, duk da akwai tambayoyi da yawa. Masu kallo da sauraro a yi haƙuri, insha Allahu idan muka zo shiri na gaba Allah da za mu ci gaba da amsa tambayoyinku. Ku ci gaba da turo mana tambayoyi da akan wannan lambar da ke gaban talabijin ɗinku da kuke gani. A wannan lambar za ku turo mana tambayoyi, a turo tambayoyi, mutum ya rubuta tambayansa da sunansa da garin da yake, sai ya turo tambayan, ba sai ya kira ba, sai ya turo tambaya kawai. Insha Allahu malam zai samu ya amsa tambayoyinku. Muna ma malam addu'a Allah ya saka mana da alkhairi. Kuma wanda kuke kallo Allah ya sa ku amfana da abin da malam yake karantar da mu a nan kuma yake amsa tambayoyinmu. A nan insha Allahu za mu dakata. Ni ne naku a kullum Nur Muhammad Malik daga nan tashar Al-Ansar TV nake cewa ku sha ruwa lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.